Barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a ci gaba da kawo muku taron Salinga TV wanda ya gabata. A wancan shiri mun ji irin bayanai da Dr. Mahdi Shehu ya yi da kawo misalai iri-iri dangane da ainihin shugabannin da muke zaɓa da kuma halayen mu mabiya. A yau za mu ji ƙarshen bayaninsa, sannan kuma mu ji ɓangare na malami na addinin Musulunci. In ba manta ba, mun ji ɓangare a tun farkon shirin inda Pastor Yonana Buru ya jawo hankalin al'umma, musamman ma mabiya addinin Kirista, kuma musamman ma malamansu, a kan su guje ma shiga harkar siyasa da kwaɗayi. To a yau za mu saurari bayani daga Chief Imam Malam Sani Isa, Imam na Waff Road da ke jihar Kaduna, inda ya yi mana bayanin fiƙihun malamai akan harkar siyasa. Na tabbata duk wanda zai saurari wannan bayanin malam to zai gamsu daidai gwargwado, kuma ƙila daga yau ya daina cewa kaza ko kaza ko kaza ne, in dai da gaske ne za a yi sauraro na fahimta, domin akwai sauraro na sauraro, akwai kuma sauraro na fahimta. Bari mu bar mu da ainihin Dr. Mahadi da kuma shi kanshi Malam Sani Isa, Imam na Waff Road, mu ji bayanansu dangane da harkan malamai inda suke sa kansu a cikin ainihin siyasa. Ga wannan.
Miyagun shugabanni su ne wannan ruwan zafin da aka ɗora a cikin tukunya ya tafasa. Miyagun mabiya su ne da gishiri da daudawa da magi da albasa da tarugu da tumatir. Su ne miyagun mabiya. Miyagun shugabanni su kuma wannan ruwan zafin da aka ɗora akan tukunya. A duk suna ciki. Eh, kila ka samu mugun malamin shine magin, ko kuma shine tumatirin, ko kuma shine albasa, ko kuma shine tarugun. Ai ɓannar da malami yake a cikin mutane, shedan kaɗai ke finsa. Eh, in aka samu mugun malami a cikin mutane, ko mugun malamin addinin Kirista ko na Musulmi, abokin taɓargazarsa sai dai shedan. Saboda mi? An riga an yarda da shi, an amince masa, murya sana tasiri, kuma ana ganin ba zai zalunci ba. Muna fatan Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana mafaka, Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya cece mu, kuma Allah ya sa mu kalli madubi, mu kalli kawunanmu, mu gane cewa shin mu ne? In mu ne kuma haka muke son ganin kawunanmu? In ba ma so, sai mu tambaya wani mataki, wanda shine taken wannan zaman na yau: wace rawa za ka taka? Wace rawa za ki taka? Wace rawa za ku taka wajen ceton Najeriya, wajen kuɓutar da Najeriya da 'yan Najeriya daga halin tashin hankali, talauci, yunwa, fatara, ƙasƙanci, fargaba da rashin tabbas? Tambaya ce wadda duk kun san ansar, ka san ansar, kin san ansar, kun san ansar, ni ma na san ansar. Ba na buƙatar in ji ansa daga wurinku, ku ba kanku ansa. Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abin da ke gabana na topic da aka bani ni Sunan shi Religion in Politics. To a context na Najeriya, kama ana so a ce ina matsayin amfani da addinin Musulunci da addinin Kirista, don su suke da ƙarfi ko? Saboda kenan ni fassara ta kenan. Fassara ta shine religion and politics in the context of Nigeria, malam, me za ka ce? Kawai ne haka nake gani. Yawa, harka addini da siyasa, ko shigar da siyasa cikin addini, ko shigar da addini cikin siyasa a yanayi irin na Najeriya, me za ka ce? To, bari in yi confessing. Let me confess that the issue of politicization of religion or religionization of politics a Nigeria issue ne mai alaƙa da fahimta mabambanciya tsakanin malamai. Shigar addini cikin siyasa ko rashin shigarsa mas'ala ce da suke kira da Larabci hiya mas'alatun fiqhiyya. Mas'alatun fiqhiyya, wato mas'ala ce ta fiqhu. Menene fiqhu? Comprehension, understanding, the way you see it, shine ake magana. So kenan mas'alar siyasa a cikin addini a Najeriya mas'ala ce ta fiqhu, mas'ala ce ta yaya ka ganta, malam. Kenan sai ka ce in my view, don baka da ikon ka ce in the Islamic view. A'a, in your view and according to your understanding of Islam in this and that, this and that, this is your position. Shikenan sai ka bar wani kuma ya ce ni ko in my own view and according to the verses kaza kaza, hadis kaza kaza, this is my position. Sai kuma a ga position ɗin shi ya daban da naka. Wannan shine gaskiyar magana a mas'alar siyasar Najeriya. Dalilin sa na ga muku haka, za ka samu wasu malaman sun ce maka ai babu dama amma cire addini ɗin daga cikin siyasa. To ba laifi ba ne, za su yi fasarar manufarsu. Ni ma nan zan ce maka babu dama ka cire addini cikin siyasa. To kuma sai in baka fassara ta, amma fassarar da zan baka na samu sauƙinta cikin jawabin da ya gabata ɗazu. Angela Merkel ta yi shugabar ƙasa kuma ta wakilci addininta, amma ba ta tursasa ma wani mutum wanda ba addininta yake ba a ƙasarta akan yayi addininta. Ba ta kuma tauye mashi wani haƙƙi nasa a matsayin shi na mazaunin ƙasar nan, ko ma ba ɗan ƙasar ba ne. Ta tauye mai wani haƙƙi nashi mai alaƙa da tattalin arziki ko mai alaƙa da zamantakewa ko mai, wato ina ne, economic rights, coexistence rights, sannan kuma educational rights ko whatever rights da yake enjoying as mutumin da yake zanne a can. Ba wanda yake da record na cewa ta tauye ma wani ta ce a shi da shi musulmi ne, ko shi Bayahude ne, ko shi Buddhism yake bi ko Hinduism, wannan ko ba Kiristanci ba ce, ban yadda ba. Kenan ta yi amfani da addini cikin tsafta wajen wakilta addini ta wajen yin abin da ya dace. Har ma ba ta son ta kuntata ma makwauta cikin dare domin suna da haƙƙi. Sannan kuma da rana ga yadda take ta yadda abu, kamar da muka riƙa jin labarin Sardauna nan, in za a yi harka ta gwamnati sai a kashe hitilar gwamnati a kunna hitilar kanka. In za ka yi harkar kanka sai ka aje motar gwamnati ka hau motarka, irin yadda Sardauna suka ta kwatantawa ɗin nan. To ai shine wannan kenan kaga, to Sardauna ashe kaga ya shigar da addini cikin siyasa kenan. Ya shigar da addini cikin siyasa ba tare da ya tursasa ma wani sai ya musulunta ba. To kenan ashe in an ce addini cikin siyasa, sauƙin shi kenan bayanin da aka yi ɗazu. In ba haka ba da sai na wahala ƙwarai. To sauƙin shi kenan, ga ka Kirista kana kujerar siyasa, amma a ga ka ba kowa haƙƙinsa. Baka damu da cewa wai don shi ba Kirista ba ne. Sannan baka damu da cewa don shi ba kabilar ka yake ba, ko ba daga ɓangaren ke ba, shi ba ɗan arewa ba ne, in Najeriya ce kenan, shi ba ɗan kudu ba ne, shi ba ɗan kaza ba, duk baka damu ba. Kai dai abin da ka sani cewa fairness ɗin nan da fair play, wanda shine dama asasi ƙashin bayan musulunci, wato adalci, justice and fairness ko balance. An gani? To da balance ɗin nan da fairness ɗin nan da justice ɗin nan su ne dama ƙashin bayan musulunci. To in ko su ne ƙashin bayan musulunci, ashe in kana musulmi a kujerar gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko kaza, bari mu ga wannan alamar cikin yadda kake gudanar da mulkinka. Bari mu ga kuɗinmu sun zauna lafiya. Bari mu ga talakawa ba su kukan yunwa sai abin da ba a rasa ba. Bari mu ga harkokin tsaro su ma ka ba su muhimmanci. Bari mu ga, bari mu ga, bari mu ga.
To sannan muka san musulmi na cikin gwamnati, yana kuma sa musulunci a gwamnatin shi. Amma ba wai sa musulunci a gwamnati kawai na a hayaniya, a nemi ƙuri'u, a samu ƙuri'a, shikenan a ruɗi mutane, ba wannan ba. A'a, ba wannan ba. Saboda kenan ni an sauƙaƙe min wannan fa a nan wajen cewa in mutum ya ce maka eh, sai an shigar da addini cikin siyasa, sai ka ce kai daidai, amma bari mu ji me kake nufi. Idan kana nufin ne kada in zaɓi kowa sai musulmi, idan kana nufin ne ƙuri'a ta kawai wurin musulmi za ta, ko kuma kada in zaɓi kowa sai Kirista, Kirista kawai zan ba ƙuri'a ta, kada in zaɓi kowa sai ɗan ƙabila ta, kada in zaɓi kowa sai ɗan ɓangare na arewa, sai ɗan arewa, kada in zaɓi kowa sai kaza sai kaza. In haka kake nufi, to wannan kuma ayoyin da ka dogara da su da hadisan, to fahimta kace, Allah ba da sa'a. Ni ba ni akan wannan ayoyin da hadisan, ba haka na fahimta ba. Bari ma in kawo maka wasu wanda suke ba wannan naka ba ne kuma cikin Qur'ani, kuma ka ji yanda su kuma mahangar su take. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa muka ce mas'ala ce fiqhiyya. To mu dawo kan maganar mu. Religion in politics mas'ala ce fiqhiyya. Kana da taka fassara da yanda ka kalle shi, ina da yanda na kalle shi. Ba ka da ikon ko ka tursasa ni akan taka fassara, ni ma ba da ikon tursasa ka akan taka fassara. Abinda malamai suka ce, in ana so a danna kowa akan fassara ɗaya kuma dole ya bi, to mu koma cikin ka'ida ta ilmu usul fiqh. Ilmu usul fiqh yana cewa labudda lin nassi an yakuna qat'iyyat thubuti wa qat'iyyat dilala. Duk nassin da zaka kawo ka ce kaza wajibi ne, kaza haram ne, kaza kafirci ne, abu uku na faɗa ko? Kaza wajibi ne, kaza haram ne, kaza kafirci ne, kafirci ko kafirci ko ridda, either of the two. To duk nassin da zaka ɗauka na Qur'ani, abin nan a cikin musulunci, ka yi amfani da shi wajen haramtawa ko wajabtawa ko kafirtawa ko kuma mas'alar aƙida. Dama abu huɗu ne ilmi na usulul fiqh, the science of the origin of Islamic jurisprudence, shine ake cewa ilmul usulul fiqh. Ilmul usulul fiqh, the science of the origin of the Islamic jurisprudence. To in wannan ne ya aje maka abubuwa huɗu, ya ce akwai mas'ala aqida. Mas'ala aqida ita ce mas'ala ta belief. Akwai Allah, akwai aljanna, akwai wuta, akwai kaza, akwai kaza, shi ake cewa aqida. To mas'ala ta aqida, duk nassin da za ka kawo ka yi magana a kanta, to yana da wasu sharuɗa da ake neman ya cika su. Sai na biyu, mas'alar wajabtawa, ka ce kaza wajibi ne, dan bai baka yi ba, to ita ma ta biyu kenan. Na uku, abin da za ka ce wannan haram ne, cin doki haramun ne, misali, cin naman doki haramun ne. To wannan magana taka kila sai dai ka ce a mazhabin Malikiya, amma kar ka ce cin naman doki haramun ne ka yi shiru da bakinka, a'a. To ka ji na uku ko? Sai na huɗu, kaza kafirci ne ko ridda ne. To duk inda matsalolin nan huɗu kake son ka ɗauki wani nassi ka yi aiki a kansa, to nassin ga sharuɗansa. Labudda lin nassi an yakuna qat'iyyat thubuti wa qat'iyyat dilala. To nassin ka da zaka kawo ya zama qat'iyyat thubuti ne. Qat'iyyat thubuti ne wato yana da tabbataccen inda ya fito, Qur'ani kenan. To shi Qur'ani daga Bakara har Nasi duka dama ayoyin shi qat'iyyat thubut ne gaba ɗayan su. So nan baka da mushkila. So in ka kawo aya ta Qur'ani sai mu ce to ka ƙetare hurdle na farko. Ka ce kaza haramun ne, ina aya? Sai ka kawo. To da ka kawo aya sai muka ce to shikenan, a ka'ida ta ilmin usul fiqhu ka ƙetare hurdle na farko, tunda ka kawo aya, kuma ayan nan dama ita qat'i thubut ce. Sauran dilalan aya, menene dilala? Meaning. To menene interpretation na aya? Dukkan malaman duniya ne suka ce wannan fasarar da kai haka take? Ko Malikiya tana da tata, Shafi'iya na da nata, Hanbaliya na da nata? In ka ce eh, sai mu ce a ai magana haramci bata taso ba, sai dai ka ce haramun ne bisa mazhabin Malikiya. Yawwa, domin ga nassinka bai ƙetare hurdle na biyu ba, domin wajen dilala, wajen ma'anar nassi bai zama, ba ta zama qat'iyya ba. Wato qata'a yanka kenan ko? Daga qata'a ya yanke, qata'a ya qata'u qata'a ko qita'atan, to yanka ne ko? To ya zama yankake, exact shi, wato turanci zai ce exactness, wato ya zama meaning din shi exact meaning ne wanda yake ba wani room for another, wato me za mu ce mashi, scholarly activism, bai baka wannan room din ba. So ka magana ɗaya ce. So duk inda ka je ka dawo kowace mazhaba magana kenan. So kenan in ka kawo man nasi ka ce man a Najeriya ba ka da ikon ka jefa ma Kirista ƙuri'a, sai in ce to ina aya? Don farko sai mun nemi aya. Idan ka kawo aya sai mu ce to ka tsira, tunda aya ta Qur'ani ita kam qat'i thubut ce.
To ina dalilan aya kuma? Kawo mana fasara, a ina ka ciro, ko fahimtar ka ce dai? To haka da haka ake hukunci. To bayan ka ba to haka ma aka zo matsaloli dukkan na rayuwar nan na yau da kullum, haka ake ta tafiya. Akwai abin da za mu ce mashi ma bid'a ne, da an koma da shi cikin usul fiqh sai ka ga ba bid'a bace. Ah, yanzu wani ya ce karka ce mana barka da juma'a, an ka ce haka kai bid'a. Kai kuma barka da juma'a an ka faɗe ta ne daga nahiyar an ɓangaren al'adarka ta yau da kullum, yanda zaka ce mutum ina kwana, ya dabbobi, ya kaza, ba kuma baka da nassi da ya ce annabi ya zo da wata ga ya gaida wani ya ce ina kwana, ya dabbobin, ina gajiya, ko ya sa babbar riga, duk baka da wannan. Ashe abun yana da alaka da cewa to idan aka ce kowace mu'amala za a maida ta wajen ɓangaren aƙida kuma a ba ta hukunci na haram ko halal, shikenan aiki ba zai kai ba, za a yamutsa mutane, a ruɗa su. Saboda idan na ce maka barka da safiya, karka ce na bid'a, amma kuma in reality bid'a ce, domin abin da na ce maka shine assalamu alaikum, to wannan shine sunna. Amma da na ce kuma barka da safiya, ya dabbobi, ya sanyi, to na kuma shiga wata bid'a. Amma bid'a ce wadda ba ta da wani ciwo cikin musulunci. Saboda me? Saboda tana da alaƙa da al'adarka na al'umman ku da kuke zanna tare, ko ba gane ba? Saboda ga ta dai bid'a ce kam a suna, amma a hukunci na musulunci ba ta da wani mushkila. Saboda me? Saboda tana da alaka da al'adarka, custom ɗinka da tradition ɗinka. Ba yanda za ka gaisa da bahillace bai ce maka ya dabbobi ba, to ba za ka ce kuma ya haramun ba. To kenan wannan yana daga cikin mu'amalolin mutane na harkokinsu na yau da kullum. Idan bid'a ta shiga ba ta wata matsala. Wasu malaman sun jamme bid'a, suka ce gaba ɗaya duk a rusa ta. Muka ce to fahimta kuce, mu dai muka Shehu Dan Fodiyo ya kakkasa ta kashi kashi na ya gwada cewa akwai mai ciwuwa, akwai mara ciwuwa. To in kai ka zo ka dunke ta gaba ɗaya, to Allah ba da lada, fahimta kace kai ma. To mu dawo kan maganar mu. Don haka bari in yi tambaya guda biyar, in kuka ban amsa ta da yes, yes, yes. Ga tambaya farko: economic system na Najeriya a matsayinta na gwamnati, musulmin system ne ko ba musulmi ba ne? Tsari na tattalin arziki na Najeriya musulmi ne shi? Don mun ce Najeriya muna nufin gwamnatin Najeriya, hukuma. To akwai abin da za mu iya yin shi ko ba kuɗi? Ni dai ina ganin can an aje man ruwa ga nan faro, ba ko kyauta aka anso shi ba, duk inda aka anso shi. In ma ka anso shi kyauta ne, inda ka anso kyautan, wanda ya ba da kyautan shi, to shi ko yana da lada. Shi kuma in kai tabi, in kai tabi, sai ka tada inda kuɗi suka fi sannan aka samu faron nan. To inda kuɗin ya fita kenan, ashe ba abin da zai sai da kuɗi. Ina masallacin Wafa Road? Yanzu ya rushe, ba shi. Amma an sake ba mu fili wanda ya ninka shi uku kuma a titin Wafa Road za mu gina. Za a gina kyauta ne? Ina coci da ke ko ina, ko nan kusa ko ina ne, ko nan Sokoto Road akwai wata coci na nan, haka aka gina ta kawai kyauta. Wato abin da muke son mu ce, ku kun san cewa ba abin da zai yi sai da kuɗi. Allah ji kan Sheikh Ahmad Sanusi Gumbi, ya tura ni in je kafar ƙasar Ghana in wakilce shi wani zama. Sai ce mani, "Kana da kuɗi?" Na ce, "Aban da su a kan magana." Ya ce, "Abin da san tambaye ka, kana da kuɗi? Don ina so in tabbatar maka da cewa ne ba kaga yanzu gashi zaka je ka wakilci musulunci ne ko? Tunda ni ne nake da uzuri ba zan iya zuwa ba. In ba su aiko da air ticket ba, za ka iya zuwa?" Na ce, "Ban iya. Ni din yanzu in ban da kuɗin zan baka a juna, za ka je? Ba za ka je ba. Saƙon da za ka je ta can ka isar ba na musulunci ba ne?" Musulunci ne. Ce, kaga ba za aiki ba za yi ba kuwa. Koma wajen sahabbai baya can, duk jihadi da aka yi ta fita, su sai na Umar sun ba da abin da suka ba da, amma akwai wanda ya yi Abubakar da su ya saho sahabban nan masu kuɗi. Ya ce, ashe ka gane tun ta farko ma da kuɗi aka tafiyar da addinin. To tun da ko kuɗi ba a yi sai da shi, da zan baro Kano ɗazu sai da na sa mai. Mai ko na sa shi tun daga Abuja. Ka san ku sai a jirgin ƙasa kuke zuwa Abuja. Ni ko Abuja na baro ta shekaran jiya da mota ta, na iso Kaduna wajen kamar 7:30 na dare, gari ya waye kuma na Kano. Taro ne muka yi na Old Boys na Sudan, ɗaliban da suka yi karatu Sudan, su Professor Siraj Abdul Karim, su Dr. Aminu Sagai, su shi ne muka yi. Sannan muka baro can, mota kuma ta samu matsala a hanya. Motar Dr. Abdul Karim Suleiman shi ne ya jawo gashi na tawo makare. Amma abin da ake cewa mun dai sa mai. To waye ba mu kuɗin? Saboda ba yanda za ka yi tahiyar da rayuwar nan sai da kuɗi. To economic system idan ba musulmi ba ne a ƙasa, kun yarda ba musulmi ba ne economic system ɗinmu na ƙasar nan? To tambaya ta gaba, educational system, musulmin educational system muke da shi a ƙasar nan? A ce an je makaranta a ga makarantar banat ne kawai, mata ne zalla, wacce makaranta kuma maza ne zalla, sannan class ne gashi nan mata ne zalla a class ɗin. In kuma Kaga wani class ɗin zaka bare ma jami'a mu yanzu in ka je nan sai ka tada maza da mata a class ɗaya, ko ana rabawa ne? Hada masu aure ma, matan aure duka a class kuma, ko kuma ƙarshen ta kujera ta haɗa su kuma, ko? To mun kira shi larura, ko? To larura ce kuwa, Allah kawo lokacin gushewanta. Amma dai abin da muke cewa, system ɗin na education ai ba musulmi ba ne, ko? Good, to mu je na gaba. System na lafiya, asibitocinmu da sauransu, mu'amalolin da ake gudanarwa, musulmin system ne? A Saudi Arabia misali, idan za a duba mace, zai wahala ka ga ba macen ce za ta duba ta ba. In za a duba namiji kuma, zai wahala ka ga ba namiji zai duba shi ba. Haka a Iran. To abin da ya sa muka ce haka shine, a nan namu tukuna ba a kai ga wannan ba. Saboda ba mu ce kar mace ta yarda namiji ya duba ta ba. Ni ba shine zancen mu ba a nan yau, ba shi kar ku je mu kai ku kashe ƴan mutane, ba wannan zancen muke ba. Muna son mu ce ne muna cikin wani irin system wanda haƙuri za ka yi da shi a yanda yake saboda larurar da kake cikinta, amma dai ba system ne na musulunci ba. To mu je na gaba, food security system, tsari na samar da abinci da kuma tabbatar da cewa mutane ba su zan cikin yunwa ba. Tsarinmu na Najeriya na musulunci ne? Lokacin corona wace wahala ce ba a sha ba na abincin da aka kawo ma a tallafa? Aka sha wahala, ko bai kai ma wasu gidajen ba. To ma'ana, in ko da tsarin musulunci ne, ko ana ha maza ha mata, dole shugaban ƙasa ko gwamna ko wane ne, dole sai an samar da abincin nan, ko da ko shi zai kwana da yunwa a gidansa. Na rantse da Allah, ko shugaban ƙasa ba za a ci abinci a gidansa ba, gidan talakawa dole sai an ci abinci. Shine tsarin musulunci, ba yanda za a haka. So bai yiwuwa shugaban ƙasa ya ce koshi ko gwamna ko kaza ya zauna cikin natsuwa amma talaka suna cikin wahala. Ba a yi a tsarin musulunci, ba haka yake ba. So ina so in tambaye ku ne don mu kawo inda za mu ce to kan mu ruɗu kanmu ba. So sai na ƙarshe, political system. An zo kan na ƙarshen babban kenan. Political system na ƙasar nan musulmi ne? Wace jam'iyya ce irin ta Angela Merkel a nan? Ba ta. A ce ga ta jam'iyya ta ansa sunan addini, akwai ta? Constitution din bai ba da wannan dama ba har yanzu, ko? To shi yasa yanzu da jam'iyya ta kaza da jam'iyya ta kaza da jam'iyya ta kaza, sai ka ga combination ne na haɗuwar musulmi da kirista take tafiyar da ita, ko dai shugaba ko sakatare ko kaza ko kaza ko kaza. In ka je can House of Senate, inda majalisar dattawa take, haka za ka ga wannan yamutsi, ya za ka iya da shi? In ka je abinan shi majalisar wakilai ita ma ta ƙasa, haka ne. In ka zo ta jihohi, ko a Kano ne, ko a Kano ne, haka za ka da ba da ka iya. So abin da yasa nake cewa haka, don mu gane cewa political system din ma bai baka wannan kafar ba na ka yaudari kanka. Amma mun sha yaudarar kanmu akan wannan. Mun sha amfani da addini a cikin siyasa wajen harkar zaɓe, mun sha yi, kuma duk wanda ya yi ɗin har yanzu ya kasa ganin riba. Duk sanda kai amfani da addini ɗin, ko kai kirista ne ka dage dole sai gwamna kirista, ko dole sai ɗan majalisa kirista, ko dole sai kansila kirista, ko dole sai shugaban ƙasa kirista, tun da kake ta yi ɗin har zuwa yanzu. To watakila ma yanzu mu abin da ma muke cewa, idan ka zaɓi wani musulmin ma, kiristan ma sun fi jin daɗi, sun fi amfana. Idan ka zaɓi wani kiristan kuma, musulman ma sun fi jin daɗi, sun fi amfana. Har ma a ce a zo a gyara tsarin karatun almajiranmu na allo, a zo a integrating karatun, a gina musu makarantu a wurare kaza, a tallafe shi. Za a iya yi wannan. Ha, to misali kenan, in ka zaɓi kiristan sai ya zo yi ma musulmi amfani, in ka zaɓi musulmi ya zo yi ma kirista amfani. Ashe wannan ya nuna kenan kowannen su a zaman ɗaya suke, saboda asali shi constitution ɗin ba wannan ba ne. Kai ne a masallacinka kake ruɗin kanka, kai ne a cikin minahincinka kake abinda kake, ko kuma jahilci. Haka ma a cocinka kake ruɗin kanka saboda jahilcinka ko minahinci. Ɗayan biyu ne dai, ko dai jahilci dan baka ka jahilci system ɗin, wato ƙasar ka jahilci yadda take ciki. Saboda da tsarkin niyya kake magana ka malam a masallacinka, da tsarkin niyya kake magana ka fasto a cocinka, amma ka jahilci ƙasarka, ka jahilci system ɗin, ka jahilci tsarin siyasar, ka jahilci tsarin ainihin wato tattalin arziki da na education da na system da duk duk ka jahilce su. Don haka za a yi maka uzuri cewa ka yi ne da jahilci, Allah ya ainihin ya yafe maka saboda kuskuren ka, don kuskure ne. Kar mu yadda mu ƙara ruɗin kanmu, zaɓen 2023 yana tafe. Ni ban yadda ba. Son ka ce min sai musulmi zan zaɓa, ni ban yadda ba. Baka da aya ko hadisi da zaka bani wadda take da qat'iyyar dilala. Ka iya ka kawo aya kam, ni ma na gana sai in kawo maka wata aya. In ka ce a to ai ba a amincewa da kahiri, ya za ka amince da shi? A to ai na ga Qur'ani kuma wani wurin ya nuna amincewar, ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka Wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Me ma'anar wannan? Yace daga cikin Ahlul kitabi, shine Yahudu da Nasara, akwai wanda in ka bashi amana kuɗi masu tarin yawa, shine qintar. In ka bashi amana, yana cikin Suratul An'am ga nan, tarin kuɗi masu yawa, in ka bashi amana. Amana, Qur'ani yace man in ta'amanhu, ta'amanhu daga itiman ne, amana, bi qintarin, tarin kuɗi, yu'addihi ilayka, in ka zo nema zai baka kayanka. Wa minhum, daga cikin su kuma, man in ta'amanhu bi dinarin, dinarin kawai, ba qintar ba, dan dinari ɗaya ne ka bashi, in ka zo bai ba da maka, sai ce shi ni ban san can ba. Sai Qur'ani ya ce illa ma dumta alaihi qa'ima, sai kayi tsaye, ya ga kayi tsayin daka, sannan zai dai hido maka dinarin kai baka. Cikin su kenan, cikin su akwai mai amana, akwai mara amana da harshen Qur'ani. Jama'a, kun gane wannan? Da harshen Qur'ani in ka ce ba su da amana, sai mu ce to fahimtar ka ce. Ayar da ka kawo ma din mun ji akwai ta, amma ga kuma wata aya da ta gwada cewa waccan da ka kawo ashe ba generalization ta yi ba, tun daga wannan ayar ta zo ta fidda wasu su kuma. Don haka kenan idan ana son a ce ba su da amana shi yasa ba za a ba su ƙuri'a ba, fahimta kace, ba za mu yi faɗa da kai ba. Amma mu mun ga cewa an samu Kirista mai amana, Annabi ya yarda da amana shi, ya fassara wannan ayar, ya tura ba kuɗi ba, mutane ya tura, ba dukiya ya bada ba. Man ita ma bin kintar, a annabi ba dukiya tura ba, sahabbai ya tura a ƙarƙashin jagorancin Abdul Aminsa Ja'far dan Abdul Muttalib. Shi ya shugabanci tawaga na sahabban da aka tura su Habasha, aka ba da amana su ƙarƙashin sarki Kirista. Annabi ya ce musu ku je, Kirista ne mai amana, mai gaskiya, bai cuta, bai bari a cuta gabansa, zai ba ku shelter. Haka ko aka yi, ya ba su shelter yadda ba ka tsammani. In fact, har aka tura wata tawaga kuma ta 'yan ziga su je su ce mashi, kai wannan da ka harboring ɗinsu 'yan ta'adda ne ba, wa'annan su ne kaza, su ne kaza, ka kore su. Ya ce a'a, ni na tambaye su masu karanta mun addinin nasu, da suka karanta sai na ji bambancin shi da nawa baya da nisa, don haka ni ba zan kore su ba. Alhali ko har an kai bribe, abincin hanci, ya karatu ya kare. So har an kai abincin hanci don a sa Annabi sallama ya ainihin wato koro mutanen nan, bai koro su ba. Kaga idan kana neman fassara ta aikace da Annabi ya gwada maka, baka generalizing ka ce wa dukkan Kirista ko dukkan waɗanda ba musulmi shi ba su da amana ba, haka ake ba. Kallon mutum ake, a kalli ɗabi'unsa da halayensa, sai a gina akan wannan. Shi yasa ko lokacin Sardauna ka koma kana binciken tarihi, za ka ga yayi associating kanshi da Kiristocin da ya yaba da al'amarinsu, kuma jama'a sun yaba da su. Sannan kuma an sha bayaninsu a baya. Kuma a yanzu haka ake ciki din, ka zaɓi musulmin ya baka haushi, ka zaɓi musulmin ya ba musulunci haushi, ka zaɓi musulmin ya rusa maka ma musulunci, ka zaɓi musulmin ya baka kunya, ka zaɓi Kiristan kuma ya maka abin da kake so. Kazalika kuma ka zaɓi Kiristan ya maka ciya, bai maka abin da kake so ba, ya je can ya ma amfana ma wasu. Saboda ka kar ka ruɗi kanka a Najeriya a halin da kake shi yanzu. Shi yasa akwai abin da nake kira Najeriya, nikan ce Najeriya is Vatican, Saudi Arabia, Canterbury and Iran in one. Wato Najeriya ita Vatican ce, fada Paparoma, sai ta zo ta yamuce da Saudi Arabia, sai ta yamuce da Iran, sai ta yamuce da Canterbury, fadar shi kuma Paparoman ɓangaren Anglican, inda abokin Mallam Mahadi yake sakatare na duniya gaba ɗaya. Shi Archbishop Idowu Fearon shine sakatare na duniya baki ɗaya na ita Anglican. To majalisar Paparoman su ita kuma tana Canterbury cikin Ingila. To waɗannan hudun ne duka aka yamutsa su a Najeriya. Saboda idan baka koyi yadda zaka zauna Najeriya ba, baka iya zamanta a matsayinka na malamin addinin Musulunci ko malamin addinin Kirista, sai ka rude, domin an kawo maka yanayi ba irin na fada Paparoma da ka saba ba, an kawo maka yanayi ba irin na Saudi Arabia da ka saba ba, ba ko irin na Iran da ka saba da shi ba, sannan ba na Canterbury ba ne. Sai aka yamutsa maka gaba ɗayan su in one, kuma constitution ɗinka ma yana reflecting wannan ne, sannan kuma tsarin jam'iyyun siyasan ka yana reflecting wannan ne, sannan zamantakewa ku a makarantu da kasuwanni da buses na tahiya, commercial buses ko taxis ko wane ne, da harkoki ne da kullum, hilin ƙwallo ne, ina ne, duka sai yake ta reflecting wannan reality ɗin, ba irin wadda take a Saudiya ba, ba ita ce a Saudiya ba sam, ba ita ce.